Zai yiwu ba.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina son ɗan yi wasu maganganu akan maganin da wannan ɗan jahilan ya yi magana a kai. Because akwai wasu abubuwa wanda idan ana bari abubuwan nan mutane na zuwa suna yi, suna mai da mutane kamar ba su san me suke yi ba. Wannan ɗan daƙiƙiyan da kuke kira Rarara, na ɗaya, duk wanda ya san Rarara before 2015 ya san da cewar matsiyacin nan daga almajiranci ya fito. Kuma almajirancin nan yana da cikin abin da ake fama da shi, wanda yau yaran da they were not loved, they were not catered for, wasu miyagun mutane suka zo suka jawo su suka shigar da su wannan harkar na ta'addanci. Davido went out there to the world ya nuna ma duniya da cewar this is what is going on. Kar ku manta 2012, 2013 ko lokacin da an ka kwashe yaran Chibok, same wa'innan mutanen APC. Kar ku manta fa, su ne fa suka ɗauki Bring Back Our Girls suka kawo har nan wurin lokacin Obama yake mulki. Suka yi siyasa da wannan abun. Har suka tabbatar da cewar sun yi pushing Goodluck Jonathan out of office. Same kidnapping wanda aka yi, wanda yau under APC ba za ka iya irga kidnapping guda nawa aka yi ma yara, manya, tsofaffi, har uwarsa wannan ɗan tsinanniyan, har uwarsa sai da aka kwamushe. Nawa aka bada an ka amso ta? Amma tsinanne da yake tsinanne yake, ɗan tsinanniya, matsiyaci ɗan matsiyaciya, mahaukaci ɗan mahaukaciya, ya fito yana irin wannan maganan. Like, I don't blame him oh. Ko kaɗan, I don't even blame him. Because haka za ku ga akwai jahilai da yawa wanda suke bin wannan jakin. Wai dabbanci. To akwai dabba wanda akwai, like, akwai dabban da ya kai wannan gayan ne? A cikin dabbobi ma akwai dabban da ya kai wannan zama dabba? Like, if you look at it completely, maganganun da ya yi, ka ce wai an je an kwance zanin, an fitar da sirrin Najeriya. Wani sirri Najeriya take da shi? Rarara, wani sirri Najeriya take da shi in banda kai mahaukaci ne, kai shanu ne? Same system ɗin da ya kamata ya gyara mutane, ya gyara mutanensa, da yake kai ka samu kana maula, maulanka tana kai ma. You don't have any real job. Waka kake. Je ka duba ire-iren su Davido. Me suke yi? Waka suke yi. Streaming suke yi. Streaming apps ɗin nan ka shiga, do you know how many billion streams suke da shi? Duniya tana kiransu suna zuwa show. Kai in banda 'yan siyasa da kake mawaka, kake maula, 'yan siyasa fa ke ciyar da kai fa, ba wai fa waƙan da kake fa ke ciyar da kai ba fa. A'a, za ka je da waƙa kake maula a wurin 'yan siyasa. System ɗin kai ma kana amfani da shi to feed yourself. Kana magana duk wanda bai san abin matsalan tsaron nan ba bai kamata ya zo. Don uban babanka, wa'inda kake mawaka, wa'inda kai kake supporting ɗin nan, tun yaushe matsalan tsaron nan, tun APC da kai dodar Baba Buhari waye waye, tun lokacin ba shi an ka zo ana ta fama da wannan bala'in ba, sai dai karuwa ta yi. Ka tsallaka daga kan Buhari ka dawo kan Tinubu because system ɗin yana favoring ɗinka, kana ci from the system. Today kai ne kake. Anyways, ba yanda za ka yi da daƙiƙi. Jahilin mutum, yanda jahilci, yanda mutum, yanda jahili yake bai wuce haka ba. Wannan gayan shine asalin symbol na jahilai. Symbol na jahilai, in ka ɗauko wannan ka gama da shi da mabiyansa, in ka ɗauko symbol na jahilai ka gama. System ba ta aiki, everything sai a hankali. Ka fito kana blaming mutane because he's speaking out, he's telling the world what is going on.
Ka ce ya zo ya kwance zanin uwarsa a waje. Idon duniya ya kwance zanin uwarsa. To kai da baka kwance zanin uwarka ba, ba sace uwarka aka yi ba? Same system ɗin da kake mawaka kake zuwa kana yaba mawa kullum. Kakka damu, insha Allahu ba uwarka kaɗai aka sace ba ko? Har ‘'ya'yanka, har iyalanka sai an kwamashe su. Lokaci ne. Wannan jahilcin da mutane suke ko lokaci ne. Abin nan it will touch everybody. Kai, thank God ka yi witnessing, ka yi understanding. Amma duk da yake tsinanne kake, you continue on that lane. Irin mutanen da suke samun platform kenan. Wai content. Uban waye wani content Davido kuma yake so yi? Idan siyasa ya shigo, wani siyasa yake so yi da shi? Je ka duba. Ba tun yau yake magana ba, duk da ƙanin babansa is a governor, he's still saying, he's still coming out to still speak out. Bare kai da kawai maula kake yi with your full chest kana defending rubbish. But anyways, ba abin da yunwa ba ta causing. Yunwa ne ta kai ka wannan stage ɗin ba da an yi magana ɗaya biyu kuma yanzu za ku ji wasu suna cewa ai yanzu yana da kuɗi, ta yaya ya samu kuɗin? Because ni a Nigeria, ni yanda kuke quantifying mutanen da kuke kira masu kuɗi, abin yana ban dariya. Ko inda kuke ganin su suna siyasan ku kuna kiransu masu kuɗi, je ku duba, ba hakan mai kuɗi yake ba, mind tunaninsu na talakawa ne. Physically ne suke da kuɗi, kuɗin kuma yawancinsu na sata ne, kuɗin da an ka sato, kuɗin da ya kamata a gyara rayuwanku da shi, shi suka sato. But you guys will continue to call them kai babban mutum, ina babban mutum? Mutanen da halayensu sai a hankali, ina babban mutum? Da irin haka, na yi wani magana one certain time, na ce ba 'yan siyasa kaɗai kuke da shi fa da za ku yaƙa ba fa, ba 'yan siyasa kawai za ku yi ma bura uba ba. Akwai waɗanda suke zuwa suna tallata muku su, unguwanninku suna nan, a gidanku ma ba a rasawa, eriyanku akwai su da yawa. Ta kansu in kun fara za su gane ba wasa kuke ba. Because idan ba ku fara ta kansa ba, waɗanda suke saman ba za su ji message ba. But unfortunately, za ku ga wasu ma sun taru a gidan tsinannen nan, gidan mahaukacin nan. Yana raba musu kuɗi, yaran shi na, akwai wani bidiyon da na gani yaran shi na raba kuɗi. In an yi magana ɗaya biyu, wasu tsinannu za su iya fitowa su ce hasada. Ana hasada da mutumin da bai da abin yi. Mu fa muna da kariya. Muna da kariya, ni nan ka kalle ni ina da kariya. Kuma kariya na ba na wasa ba. So kowane irin miliyan ko biliyan da zai spending, you cannot compare him da irin kariya na. Saboda before ka, abin da yasa nake wannan magana, before ku fito ce ai hasada ne, yana da kuɗi, ta yaya ya samu kuɗin? Ba ta hanyar maula ba ne. Mu ba maula muka yi ba, aiki muka yi kamun muka samu kuɗi. So we are not even on the same level. Duniya ta naɗi, we are not on the same level da ire-iren mutanen nan. Just to get you clear before ka zo ka fara dabbancinka a nan wurin. Kun gansu, haka suke. In ba haka ba, wannan wani irin hauka ne. Wai ba da ire-irensu masu irin tunanin. To kai, Allah na tuba, kana ma da tunani ne? Saboda idan Rarara yana da tunani, ko da yake in fa mutum ya ji yunwa fa ba maganin tunani a ciki. Allah ya raba mu da yunwa. Because ni ban ma san me zan faɗa ma akan, I don't even know what to say. Completely maganganun da yi completely doesn't even make sense. Kana defending mutanen da sun ka fito sun ka ce ku zaɓe su. Okay, to in ba su magance matsalan tsaro ba, menene aikin su? Idan ba su magance matsalan yunwa ba, menene aikin su a matsayin su na 'yan siyasa? Because yanzu kana ƙoƙarin kai blaming mutane, meanwhile wa'inda kake mawaka suna ci gaba da sace-sace cikin wanda suka sata sai su zo su baka na kashewa. Abin da ke faruwa kenan. So akwai mutanen da da yawa, they love this system, they love the way this system is, and they are not ready to let this system go. Because in system ɗin nan ta tafi, Da yawan su yunwa sai ta kashe su. Wallahi sai yunwa ta kashe su. Kuma this guy is one of them. Because yadda yake haka, he doesn't really have anything da za a ce ga wani abu wanda yake benefiting mutane. Last time da na duba, an cewa ya gina masallaci. Shin a cikin masallaci za a dinga making ɗin kuɗin da za a ci gaba da developing al'umma? That's the problem. Wasu ko suna yaba, ai yayi kokari, kaza kaza kaza. Really? Eh, kuna ruwa, Allah ya kiyaye. Kun fa tara dabbobi fa. A Najeriya kun tara dabbobi, kuna musu kallon mutane. Wallahi dabbobi sun fi yawa cikinsu. Alkur'an dabbobi sun fi yawa cikinsu. Kawai siffan mutane suke da shi. Allah dai kiyaye.